أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. وأملي لهم إن كيدي متين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma daga wannan masallaci na Umar ɗan Khattab da ke nan headquarter ƙungiyar Izala ta tarayyar Najeriya, Bega Junction, Utako, babban birnin tarayya Abuja. Yau muna 18 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 19 ga watan 4 shekara ta 2022. Gudunmuwar marayu. A takbir. Farida Nadabo, Farida Nadabo daga can Maitama ta aiko marayu gudunmuwa ta kuɗi naira 100,000. Ta ce kuma don Allah malam a yi wa baba Alhaji Ahmadu da Alhaji Nadabo addu'a. Ga alama Alhaji Ahmadu Caccangi kenan da kuma Nadabo Caccangi, alama na nuna ɗalibar Alarama ce. To muna addu'a Allah ya mata albarka, Allah ya yi wa mai gidanta albarka, Allah ya yi wa 'ya'yanta albarka. Shi kuma Alhaji Ahmadu Caccangi, Allah ka gafarta mashi, Allah ka lulluɓe shi da rahama. Ya Allah ka sa aljannar Firdausi ta zama makomashi. A duk Najeriya ban san mutum guda ɗaya ba da dukiyarsa ta taimaki da'awar Sheikh Abubakar Mahmud Gumi kamar Alhaji Ahmadu Caccangi. Shi yasa lokacin da Allah ya masa rasuwa, duk wanda ya je jana'izarsa zai gane cewa Allah ya gwada ƙarfin ikonsa, saboda irin 'yan adam da Allah ya sa a wajen jana'izar. Akwai wani tsohon gwamna da ƙyar aka yayi mushi aka tura a cikin motata domin a yi saving ɗin rayuwarsa, saboda kawai yawan jama'a. Allah ka lulluɓe kabarinsa da rahama. Shi ma Alhaji na Dabo, Allah ka yi masa albarka, Allah ka yi dukiyarsa albarka. Shi ma labari ya same ni ta hanya ingantacciya, a can baya akwai iyalinsa da Allah ya mata rasuwa, to ita ma muna addu'a Allah ya gafarta mata.
Akwai Ahmad Bashir Barodo. Ahmad Bashir Barodo ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦100,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya wa dukiyarsa albarka, Allah ya tsare shi da mugun ji da mugun gani da baƙar ƙaddara. Da mu da shi Allah ya sa mai makwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljanna firdausi ran tashin alkiyama. Akwai Muhammad Hamisu Ashafa. Muhammad Hamisu Ashafa ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦50,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya wa dukiyarsa albarka, ya wa zuri'arsa albarka. Idan iyayensa na dare Allah ya musu albarka, in su riga mu Allah ya lulluɓe su da rahama. Akwai Fama Shatima. Fama Shatima ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦40,000. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sa daga duniya ya gama fama, ana zuwa lahira aljanna za a wuce. Akwai Hadiza Ali Idi ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦30,000. Oh, ba mace ce, Fanna. Da yake alarama babbar bare ne ya gane sunan, ya ce suna ne irin nasu da bare bare, sunanta Fanna. To Fanna Allah ya mata albarka, in tana da miji Allah ya masa albarka, in babu miji Allah ya bata na ƙwarai wanda ba zai mata kishiya da wuri ba. Akwai Hadiza Al'idi, mun ce ta aiko mana gudunmuwar ₦30,000, haka ne? To mata da yau sun tada ƙura sosai. Bayan Hadiza Al'idi da Fanna, har yanzu akwai Jamila Muhammad Lawal. Jamila Muhammad Lawal ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦20,000. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya dukiyarta da zuri'arta da iyalan gidanta albarka. Akwai Hauwa, akwai wasu bayin Allah su 10, kowa cikinsu ya ba marayu gudunmuwar ₦5,000, sun aiko marayu da gudunmuwar kuɗi ₦50,000. Ya Allah, waɗannan bayinka guda 10 ka san su, Allah ka biya musu dukkan bukatunsu na alkhairi duniya da lahira. Allah ka tsare su daga kowane irin sharri da kowace irin fitina. Daga nan akwai har yanzu Hauwa Musa Abdulkadir. Na ce muku mata sun tada ƙura sosai yau. Hauwa Musa Abdulkadir. Hauwa Musa Abdulkadir ta aikowa marayu gudunmuwar kuɗi ₦30,000. Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya wa dukiyarta albarka, Allah ya wa iyalanta albarka. Idan tana da miji Allah ya masa albarka, idan ya riga mu Allah ya sa ta same shi aljanna, in babu kuma Allah ya bata na ƙwarai. Akwai Musa Rabi'u Umar ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi ₦25,000. Allah ya saka wa Musa Rabi'u Umar da alkhairi, Allah ya wa dukiyarsa da zuri'arsa albarka. Sai wasu bayin Allah da taro da sisi sun haɗa wa marayu gudunmuwar ₦139,300. Ya Allah, waɗannan bayan duka kasan su, da wanda ya ba da kaɗan da wanda ya ba da da yawa, Allah ka kwashe su duka ka zuba aljanna firdausi ranar tashin alkiyama. Allah ka tsare su, ka tsare zuri'a su ko bayan rayuwarsu. Waɗanda suka miƙo taimako a nan masallaci sun miƙo gudunmuwa ta ₦25,120. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya wa dukiyarsu albarka. Abinda aka tara wa marayu yau shine ₦529,420. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Allah ya kula da ƴaƴanmu sanda ƴaƴanmu za su zama marayu mu ko muna kabari, domin ko mun so ko mun ki dole wata ran za ta kasance. Wata ran yadda kake ji wani ya rasu an je jana'iza da kai, to wata ran kuma kai ne zaka rasu a je jana'izar ka. Allah ka gafarta mana. Ku ci gaba da ba marayu gudunmuwa, Allah ya wa rayuwarku albarka. Ku taimaki marayu, Allah ya tausaya muku, ya tausaya wa ƙasarmu. Mu taimaki marayu mai makwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aljanna firdausi ran tashin alkiyama. Account din marayu JIBWIS Orphans account shine JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation Abuja, shine suna account din. Banki Jaiz Bank. Account number 000 455 3753. Zan maimaita, 000 455 3753. An gane wannan? Allah ta'ala ya samu dace. Na'am, ana rama ina maka kwana.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Na'am.
In ba mu manta ba, Allah ya gaya mana cewa yana da sunaye masu kyau, kuma idan za mu kira shi ko za mu roƙe shi mu yi amfani da su. Tauhidin asma wa sifat yana daga inda aka daƙuna sosai a cikin wannan ƙasa. Shi yasa idan muka samu gabar muke ɗan faɗaɗa bayani domin jama'a su san ubangijinsu. Allah ka gafarta mana. Idan ba ku manta ba, jiya na faɗa mana cewa Allah in ya siffanta kansa da sifa ko ya kira kansa da suna, to dan ya siffanta wata halittarsa da wannan sifar ko ya kira wata halittarsa da wannan sunan, kada ka ce za ka shafe na Allah don kai ya kama da halittar, ko ka shafe na halittar don kai ya kama da Allah. A ka bar wa Allah nashi, ita ma halittar ka yi me? Ka bar mata nata. Duka suna da shi, sai dai ka yadda cewa a haƙiƙanin sifar akwai bambanci. Shine jiya Alaramma ya karanta mana laisa ka mislihi shay'un.
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Idan an ce Allah yana da hannu, sai ka ga mutum yana da hannu, sai kai kyaman ka ce Allah yana da hannu, kada ya kama da mutum. To matsala ka samu, ƙwaƙwalwa ka ce ta samu matsala, sai ka ɗauka hannun Allah irin na mutumin ne. Da ka yadda hannun Allah ba irin na mutum ba ne, shi kadai sai da hannunsa yake, kana da matsala? Baka da matsala. Yanzu misali mutum yana da hannu ko? Ƙofa tana da hannu ko bata da hannu? Akan ce hannun ƙofa, amma hannun mutum irin na ƙofa ne? Mutum yana da ido, haka ne? Mota fa tana da ido, kyamara tana da ido, idanun nasu iri ɗaya ne? Har ruwa ma yana da ido, akan ce idon ruwa. Ba iri ɗaya ba ne. Kenan da abu ya yi tarayya a suna, ba lallai ne ya yi tarayya a me ba, a haƙiƙanin sifa. Kana da ƙafa, sai ka ji mutum ya ce ƙafar motarsa ta samu matsala. Ai ƙafar motar nan ba irin ƙafar ka bace, amma sai a ce mota ba ta da ƙafa don kar ta kama da mutum. Ko kai ne za mu ce baka da ƙafa don kar kai kama da mota? Kaga basirar ka ta bata. Na'am, yanzu kana karanta Alƙur'ani mai girma, Allah ya kira kansa da alhayyu. Ya kira kansa da me? Menene ma'ana alhayyu? Rayayye. Allah rayayye ne, yana da rai, rayayye ne. Ya kira kansa da me? Alhayyu. Ya ce Allahu la ilaha illahu.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Aha.
لا تأخذه سنة ولا نوم.
Ya sake cewa Allahu la ilaha illa huwa.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Nan sai ya ce me?
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل.
A wani wurin ya ce huwal hayyu.
هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين.
Gode wa Ubangiji.
الحمد لله رب العالمين.
Ya ce wa anatil wujuhu.
وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما.
Duk wannan alhayyu alhayyu da Allah ya karanta mana nan, sifan waye? Allah. Sunan waye? Sunan Allah ne, sifarsa ce. To bari ka ga inda zaka samu matsala. Yadda Allah ya kira kansa alhayyu, to kuma sai ya kira wani ba Allah ba alhayyu, ya ce yukhrijul hayya min almayyiti.
يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها.
Na'am.
وكذلك تخرجون.
Allah ya ce yukhrijul hayya min almayyiti, Allah yana fidda alhayyu daga almayyitu, wa yukhrijul mayyita min alhayyi, yana kuma fitar da almayyitu daga alhayyu. Da Allah wannan alhayyun Allah ne? Da hayyun da aka ciro daga mayyitu da hayyun da aka ciro mayyitun daga gare shi, duka wannan hayyun guda biyu akwai Allah a ciki? Wane ne wannan hayyun?
Mutum alhayu ne, daga jikinsa sai a fidda mani almayitu, ko kuma shi maniyin almayitu daga jikinsa sai a fidda alhayu, sai a samar da wani yaro. Kaza alhayu ce, daga jikinta sai a fidda almayitu kwai, ko ba almayitu ba ne? Shi kuma kwan daga jikin shi sai a sake fidda alhayu, sai a fidda wa? Sai a sake fidda kaza. Kenan kamar yadda Allah yake alhayu, kai ma alhayu ne, ke ma alhayu ce, shi ma alhayu ne, su ma kowa alhayu ne. Agwagwa, saniya, kyankyaso, zirnaƙo, tururuwa, gyare.
وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون.
Allah ya ce daga ruwa muka mai da kowanne ya zama alhayu. To yanzu sai ka zo ka ce a ba zai yi ba, za a kamanta Allah da mutum. Ba dama a ce Allah alhayu ne tun daga mutum ma alhayu. Ba dama a ce mutum alhayu ne tun daga Allah alhayu. To sai ka kashe ɗaya a cikin mu gani. Ka samu matsala ko baka samu matsala ba? Ka samu matsala. Dole ka yadda Allah menene? Alhayu ne. Mutum shi ma menene? Amma asalin hayyun, asalin rayuwar alhaya din iri ɗaya ce. Shi mutum rayuwarsa tana da farko, tana da ƙarshe. Shi fa Allah rayuwarsa tana da farko, tana da ƙarshe? Ba ta da farko, ba ta da ƙarshe. Ashe kun ga sun yi tarayya ne a sunan sifar, amma a haƙiƙanin sifar akwai bambanci. Ka zama Ahlus sunna wal jama'a. Allah ya kira kansa da sami'an basira, ya ce inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati.
إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل.
Aha.
إن الله نعم ما يعظكم به.
Ka zo.
إن الله كان سميعا بصيرا.
Da Allah ya tambaye ku, wane ne sami'an basira a cikin wannan ayar? Inna Allah, lalle Allah, kana sami'an basira, ya kasance sami'an basira. Kenan Allah da kansa ya ce shine wa? Sami'an basira. To ga wani sami'an basira din ba Allah ba. Hal ata alal insani?
أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
To shi wannan sami'an basiran Allah ne? Allah ya ce inna khalaqanal insana, lalle mu muka halicci wa mutum, min nutfatin amshajin. Daga me aka halice shi? Daga digon mani aka yi mai tsakanin maniyin uwa da maniyin mace. Me yasa aka halice shi? Na batalihi, domin mu jarraba shi. Faja'alnahu, sai muka sanya shi shiwa. Inna khalaqanal insana, wa aka halitta? Min nutfatin amshajin nabtalihi, wa za a jarraba? Shi mutumin. Faja'alnahu hu, shi ma wannan pronoun din wa kenan? Shi mutum. Faja'alnahu sami'an basira, sai muka sanya shi zama sami'an basira. To yanzu Allah ne zaka ce baka yadda sami'an basira ba ne, ko mutum ne ba za ka yadda sami'an basira ba dan kan Allah ya kama da mutum? Allah ramma je ka karanto mana wasu sifofi na Allah madaukakin sarki. Huwa Allahu la ilaha illa huwa.
هو الله لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم.
Mun je gaba dan birni.
هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر.
Aha.
سبحان الله عما يشركون.
Huwa Allahu allazi la ilaha
الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى.
Na'am.
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa, sai aka ce al-malik. Wane ne al-maliku a cikin wannan ayar? Allah. Dubun yadda akwai wanda bai da Allah ne al-malik a wannan ayar ba? Duk wanda ya yarda ya ce Allahu akbar. To ga wani malikun ba Allah ba. Amma safinatu fakanat.
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها. وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
Wa qala al-maliku utuni bihi.
وقال الملك ائتوني به. فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم.
Ma kana li ya'khudha akahu fi dinil maliki.
ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله.
Full stop, full stop, full stop, full stop. Wannan maliku, maliku, maliku da ke cikin ayoyin nan, Allah suke nufi? Allah ya ce amma safinatu, amma jirgin ruwa, fakana li masakin, ta wasu miskinai ne suka yi partnership, ya amaluna fil bahari, suna a caba da jirgin ruwan a cikin kogi, suna haurawa da mutane ana biyan su. Khadir ya ce fa'aratu ana ibaha, sai dai nufin da yawa jirgin ruwan illa. Dan me? Wa kana wara'ahum, can inda suka nufa gaba ba baya ba. Wara tana ɗaukar ma'anan gaba, tana ɗaukar ma'anan baya. Ba mu da lokacin da za mu fayyace muku wannan Qur'ani mai girma, amma nan gurin tana ba da ma'anan menene? Gaba. Malikun, akwai wani sarki azalumi, ya akuzu kulla safinatin gasba, duk sanda ya ga jirgin ruwa mai kyau sai ya ƙwace. To dan kai ya ƙwace shi yasa ne mata illa. Kenan wannan malikun wani dan fashin jirgin ruwa ne. Wa qala al maliku utuni bihi, maliku ya ce aje a zo masa da Annabi Yusuf daga gidan kurkuku. Wani maliku ne wannan? Shi ne sarkin Masar, ba Allah ba. Kenan ga maliku Allah, ga maliku ba Allah ba. To kai ɗan kar a yi tarayya, wanne za ka share, wanne za ka bari? Almalikul quddusu salamul mu'min, wane ne almuminu a cikin wannan ayar? To ga wani muminin ba Allah ba. Qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanu.
قال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا.
Afaman kana mu'minan.
أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون.
To wannan muminin muminu da aka ambata cikin wayannan ayoyin, Allah ake nufi? Wa qala rajulun mu'min, wannan kan ma ga abin karara. Wa qala rajulun mu'minu, wannan ba buƙatar fasara. Rajulun mu'minu. To ne zaka goge? Al-mu'minu al-muhaiminu al-azizu, wane ne azizu a cikin wannan ayar? To ga wani azizu ba Allah ba. Qalat imra'atul aziz.
قالت امرأة العزيز الآن حصحص الحق أنا راودته عن نفسه وإنه لمن الصادقين.
Qalat imra'atul aziz, matar azizu sai ta ce, matar azizu Allah ne? Allah yana da mata? Wa annahu ta'ala jaddu rabbina.
وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا.
Shi Allah bai da mata, bai da ɗa. Kenan daga sanda ka ji an ce matar azizu, ka san ba matar Allah ake nufi ba. Ka san wannan wani azizu ne can ƙasar Masar. To wane ne zaka ce? Allah ne zaka ce baka yadda azizu ba ne, ko wannan ne ba azizu ba? Amma azizantakar iri ɗaya ce, ta Allah daban, tashi mai daban. Laisa ka mislihi shay'un.
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Aka ce aljabbarul mutakabbir, wane ne aljabbarul mutakabbir a wannan aya? To ga wani jabbarul mutakabbir din ba Allah ba. Kazalika yadba'u Allahu ala kulli qalbi mutakabbirin jabbar.
الله على كل
Wancan aljabbar almutakabbir Allah, nan almutakabbiru aljabbaru ba Allah ba. Wanne zaka share, wanne zaka bari? Naji Allah yan izala yana dariya, wasu aka kirkire da dariya. Mu Allah mu ba haka yake ba. Wato gane yake an ce Allah yayi dariya, an siffanta Allah da wa? Da mutum. Ya mutum zai dariya, Allah ya dariya? To akwai abubuwan da mutum din yake kuma Allah ya ce shi ma yana yi. Sai ga wanne ne zaka yi sharewa a ciki? Mutum yana yarda ko bai yarda? Ba ku samu ba. Kakan ce na yarda da wane ko ban yarda da shi ba. Kenan mutum yana yin me? Yadda a riba. Allah ma yana yi. Radiyallahu anhu.
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Radiyallahu, waye riba ta cikin radiyallahu? Wannan yaddar waye ta? Allah. Waradu, su ma sun yi riba. Waradu anhu, wannan riba kuma ta waradu waye ta? Bai. To ne da zaka ce? Sai ka ce a Allah bai yi riba ba ko kuma wancan bai ba. Dan dai kawai kai ne sakare baka san Qur'ani ba. Alaramma kaidi, innahum yakiduna.
إنهم يكيدون كيدا.
Sannan
وأكيد كيدا.
To kai suka baro, kai ka dawo.
فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Innahum yakiduna kaida, wannan kaidi ne yakiduna, suwa suka yi shi? Bayi. Wa akidu kaida, wannan kuma na wa akidu kai, waye wannan kaidin? Allah. Bayi sun yi kaidi, Allah ya yi kaidi. Kai kana mamakin Allah ya yi dariya, bayi sun yi dariya. Makaru wa yamkuruna.
ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Wa yamkuruna, suwa suka yi wannan makarun? Bayi. Wa yamkuru Allah, nan kuma waye wannan makarun? Allah. Bayi sun yi makaru, Allah ya yi makaru. Baka yi mamaki ba dan Allah ya yi dariya, bawa ya yi dariya. Yamkuruna wa yamkurullah, innal munafiqina yukhadi'una Allah.
إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا.
Innal munafiqina yukhadi'una Allah. Wane ne wannan mukhada'a din? Munafikai. Wa huwa khadi'uhum. Ita kuma wannan waye wannan khadi'uhum? Nasullaha.
نسوا الله فنسيهم.
Nasullaha, sun manta da Allah, fa nasiyahum, shi ma ya manta da su. Nasu, suwa suka yi wannan nasu? Bayi. Fannasi nasi, waye wannan kuma fanasiyahum? Allah. Amma mantuwar iri ɗaya ce, ba iri ɗaya ba ce.
ليس كمثله شيء وهو البصير.
Allahu akbar. Kai mantuwarka shine abin ya kubuce daga kwakwalwarka. Allah fa akwai ilimin da ke kubce masa? Ba ilimin da ke kubce masa. Shine wa ma kana rabbuka nasiya.
وما كان ربك نسيا.
Kaga ba iri ɗaya bace, amma dole kai da can an yi nasiya, nan ma an yi me? Nan ma an yi nasiya. Wa man a'rada an zikiri fa inna lahu ma'ishatan danka.
عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Wace ansa za a bashi?
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Atatka ayatuna fanasitaha wa kazalika kaima al-yawma tunsa. Alqur'ani mai girma kenan. Ku saurara ku ci. Hatta ba da labari, Allah na ba da labari, bayi ma suna ba da labari. Wa iza sarra nabiyyu ila ba'd azwajihi.
وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض
Falamma nabba'aha.
فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟
Na'am.
قال نبأني العليم الخبير.
Tambiya ba da labari. Allah ya ce wa iz asarra nabiyyu ila ba'd azwajihi hadisa. Ka ambaci lokacin da annabi ya sirranta wani labari zuwa ga ɗaya daga cikin matansa. Ɗaya daga cikin matansa. Wace ce? Ita ce Hafsat bintu Umar. Hafsa ya Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Wata al'ada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da ita. Bayan sallar la'asar sai ya zagaye matansa gaba ɗaya. Ya je wannan ɗakin ya shiga su gaisa, ya ɗan zauna da ita, a ɗan yi fira, ya ba ta labaran da bata sani ba, in tana da tambaya ta yi, matsalolin gida a tattauna, kamar ɗan minti 5 ko 10 sai ya fita sai koma wannan ɗakin. Nan ma ya ɗan dakata gwargwadon wannan, sannan ya fita wuce wannan ɗakin. Haka zai sai ya zagaya gaba ɗaya. Wacce zai kwana a ɗakinta sai ya sa ɗakinta ne na ƙarshe da zai je. Daga sanda zai isa ɗakin magariba ta yi, shi na ruwa ya dawo rafi. Ɗabi'a ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To ke Zainab bintu Jahash, ba abin da ke miki daɗi a duniya kamar ki ga annabi a ɗakin ki, kuna fira kuna taɗi, annabi yana murmushin sannan mai ban sha'awa. In manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya murmushi, fuskarsa za ka ga tana haske kamar farin wata aka bantaro. Ga kalmomi na ilimi da hikima. Akwai wanda zai samu wannan damar ya wasa da ita? To tayin ɗin da annabi yake zaunawa a ɗakin ta nan, to ita sai ta gaya mata kaɗan, tana so ta samu ƙari. Ya za ta samu ƙari? Sai ta fara planning. Can sai ta samu wata dabara, sai ta gano babu abin da annabi yake so kamar zuma. Kamar me? Saboda haka da rana sai ta tura a siyo mata zuma mai kyau, sai ta ajiye a ɗaki. Kun san akwai mata masu hikima, wacce bata san yadda ake bata ta kumbura baki dudu sakarai. Ki tsaya a yi competition in kina da hankali. Me ke faruwa? Sai annabi ya shigo, tattaunawa da za su yi an gama yi daidai gwargwado, time ɗinta ya ƙare. Yanzu annabi zai fita wuce wani ɗakin, sai ya ɗaga zai tashi, sai ta ce, ya Rasulallah, ai na ga wata zuma mai kyau da na siyo maka, ban sani ba ko ka za ka zauna ka ɗan sha. Manzo Allah ya ce, a alhamdulillah, Allah ya miki albarka, zuma kuma muka samu, a kawo mun zan sha. Annabi sai sake komawa sai zauna, sai ta kawo masa me? Zuma. Ya ake shan zuma? Yadda ake shan kunun aya? Yadda ake shan zobo? Yadda ake shan shayi? Yadda ake shan fura a riƙa cika ludayi? Ya ake yi? Fulani suna shan zuma da ludayi? Ana rama ce Fulani da ludayi ma suna shan zuma. Amma dai mu abin da muka sani za a sha zuma da yatsa ake dan sakawa ko dan cokali ana dan tanda, kamin ka gama shan zuma yana cin time da yawa. To ita kuma buƙatar ta biya, Allah ya bata. Sai ta zauna ta sake ɗauko mata labari, ana ɗan murmushi ana ɗan tari, sai ya gama ta kawo masa ruwa ya wanke hannu ya kurkura bakinsa sannan ya wuce. To mata sai suka gane cewa duk ɗakin da ya shiga zai fito time ɗin daidai, ya shiga nan ya fito. Amma idan ya shiga ɗakin Zainab shiru, sai ya ɓata lokaci sosai bai fito ba. To me jawo wannan? Nan ne su Aisha da su Hafsa abokan competition suka ce a dole mu gano menene sirrin, in ba haka ba za a tafi a bar mu. Da suka fara bincike sai suka gano ashe zuma take kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce a to zuma take kawa, to yanzu mu me ya kamata mu yi? Mu ma mu saya masa zuma in ya zo mu riƙe shi. To ai ya riga ya sha zuma a ɗakin Zainab, kuma sai ya wuce ɗakin ta kamin ya zo ɗakunan mu, abin ba zai yi ba. To ya za a yi? Suka ce a yanzu tukuna kamin a gano yadda za a yi, abu na farko mu hana shi shan waccan zumar. Idan muka hana shan waccan zumar, ya zama nan yanzu time din ya koma daidai, ba inda annabi yake dadewa da yawa. To daga nan in muna neman ƙarin time mu kuma ma sanya za mu yi daga baya. Yanzu dai waccan zumar mu fara taka mata birki. To ya za su taka wa shan zumar nan birki? Sai suka gano wani abu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu abin da baya so a duniya kamar a ji wani wari wari ko wani karni karni daga jikinsa. Sai suka ce to yanzu yadda za mu yi, In ya fito daga ɗakin Zainab, Aisha ɗakin ki zai shigo. Da ya shigo, in ki matso kusa da shi, ki ce ya Rasulullah, inni ashummu minka ra'ihatal magafir, ina jin wari warin magafir daga jikinka. Magafir wani abu ne yayi kama da tafarnuwa, Laraba suna sanya shi cikin abun sha, yakan ƙara wa abun sha daɗi, amma yana da wari wari irin yadda tafarnuwa take da wari wari hakan nan. To a lokacin zai yi tunanin zumar ce. To ko da ya ɗan yi kokonto, in ya baro ɗakin ki kuma ɗaki na zai shigo, in ya shigo ni ma sai in maimaita. To yadda annabi bai so a ji wari a jikinsa, zai daina shan wannan zumar. Eh, an yi tufaki, an yi tufaki, an daddale, an daddale. To yanzu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bisa al'adarsa ya taso yana zagaye ɗakunan wa matan. Yanzu ya zo ɗakin Zainab, duk inda ya shiga bai ɓata lokaci ya fito ba. Yana shiga ɗakin Zainab shiru bai fito ba. Aisha da Hafsa suka ce a ba matsala, yau na ƙarshe, a yau an sha zuma ƙarshe daga yau. Mata kenan. Tana yiwa ka ce annabi, kai kake kallon sa a matsayin annabi, su suna kallon sa a matsayin mijinsu ne. A matsayin wa? A matsayin mijinsu. Yanzu yadda muke kallon Alaramma yana da bambanci da yadda amarya ke kallon sa. Ana iya kawo magana ta ce Alaramma, saboda ita mai gidanta ne, ta riga ta saba da shi, ta shaku da shi. Ba sani ba ko an gane me nake nufi. To yanzu ya fito ya shigo ɗakin Aisha radiyallahu anha, yana matsuwa kusa da ita sai ga ta dan dakata. Sai ce menene? Ta ce ya Rasulullah, wani abu nake ji da ban saba ji a jikinka ba, menene wannan? Ta ce ashumu minka ra'ihatal magafir, ina jin wari warin magafir, ka sha magafir ne? Sai ya shiru ya ce ban sha magafir ba, ina jin amma na sha zuma a ɗakin Zainab, ina jin zumar ce aka sa mata magafir, amma dai zumar nan ta kawo matsala. Samu mun ruwa da sabulun wanke hannuna. Aka ba shi ruwa da sabulu ya wanke hannu, aka ba shi ashwaki ya goge baki, ya kurkure, ya wuce. Sai ɗakin wa Hafsat, yana ita ma ta ɗan matso kusa, ta ce ya Rasulullah lafiya? Ya ce menene? Ta ce wani abu na ji da ban saba ji a wajenka ba, menene wannan? Ina jin wani wari warin magafir magafir haka yana tashi daga cikinka. Manzo Allah ya ce inna lillahi, wannan dai zuma ta haifar da matsala. Ce wallahi ba magafir na sha ba, zuma ce na sha a ɗakin Zainab, na wanke hannu na kurkura baki, amma abin ya gagara. Ta ce ka san magafir da kama abu, bari a kawo ma sabulu ka ƙara wankewa. Ya ƙara wankewa, ya kurkura baki. Ta ce to ka ya ce yaya? Ta ce to ka ɗan yi dama dama. Ya ce ka kin san wani abu? Ta ce a. Ya ce dai zuban nan ce za ta haifar min da matsala, daga yau ba zan ƙara shan zuban nan ba. Ta ce ya Rasulallah, daga ka sha zuma an ɗan ji warin magafir sai ka ce ba za ka ƙara sha ba? Baiwar Allah ta yi ya ƙoƙarin ta ce ke Allah dai mata albarka ta kyauta, amma dai kai wallahi ba zan ƙara sha ba.
عظم الله كيدهن إن هن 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 هن.
Inda kai da kunna azim kenan. Daga nan wani daɗi ya kama ta, har ya juya zai fita sai dawo ya ce Hafsat ce da Allah maganar nan da na gaya miki cewa ba zan ƙara shan zuban nan ba har na rantse, kar ki gaya wa kowa. Kun san ku mata magana ƙarama sai ta zama babba. Na fi so ta ga na daina sha ba ta san dalili ba, amma in labarin ya yaɗu to ba za ta ji daɗi ba. Ta ce a ba matsala ya Rasulallah. Manzan Allah ya kama hanya ya tafi. Yana fita sai ta fito ta fada ɗakin Aisha. Ta ce yaya? Ai abu ya tabbata, manzan Allah ya ce ba zai ƙara shan zuman nan ba, ba zai ƙara sha ba, zai ƙara ba. To Allah sa dai kai canja ra'ayi. Ta ce ba zai taɓa canja ra'ayi ba domin ya rantse, annabi in ya rantse an gama. Ya rantse, ya rantse ƙwarai da gaske. Suka ce to alhamdulillah, wannan zumar mun kawo ƙarshen ta. Sai ta ce to amma dakata, kamin ya fita ya ce kar in gaya wa kowa, banda ke duk duniya ba wanda na gaya, kuma har abada ba zan gaya wani ba. Ke ma saboda da ke muka shirya plan ɗin da shi yasa na gaya miki, mu tsare sirrin manzon Allah kar kowa ya ji. Aisha ta ce na miki alkawari har abada duk duniya ba mai ƙara ji tunda annabi ya ce baya so magana nan ta fita. Magana nan ta mutu daga cikin ɗakin.
Ba zai yi annabi ya ce magana sirri ce kar ta fita sannan mu fidda ita ba. Allah ma zai fushi da mu. To ashe labarin da ta gaya mata nan, duk da iya nan magana ta tsaya ba a gaya wa kowa ba, annabi dan gatan Allah har Allah ya turo Jibrilu ya zo ya gaya masa cewa labarin nan da ka faɗa wa Hafsa kar ta gaya wa kowa ba, ta faɗa wa Aisha. Shine wa iz asarra nabiyyu ila ba'd azwajihi haditha. Ka ambaci lokacin da annabi ya sirranta labari zuwa ga ɗaya daga cikin matansa. Ita ce wa? Ita ce Hafsa. Falamma nabba'at bihi, yayin da ta je ta ba da labarin, ta gaya wa wa? Ta gaya wa Aisha. Wa azharahu Allahu alaihi, sai Allah ya bayyana masa da cewa ta fi da labarin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je samu Hafsa, amma da ya je wajenta arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd, sai ya faɗa mata sashin labarin, ya kau da kai daga sashin labarin. Da ya zo sai ya ce mata, labarin nan da na gaya miki na ce karki gaya wa kowa, to kin fidda wannan labari, kin je kin gaya wa Aisha cewa na ce ba zan ƙara shan zuma ɗakin Zainab ba. Kun ga ai wannan rabin labarin ne, akwai sauran rabi. Shine bayan ya ce ba zai sha ba kuma ya yi me? Ya rantse. To bai gaya mata cewa ya san ma har rantsuwar da ya ta ba da labarin ba, sai ya faɗa mata rabin labarin, sai ya kau da kai daga rabin labarin, saboda iya shugabanci na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In kana magana da matar, kar ka haɗa ta da bango ka ce sai an yi keke da keke, an iya kore duk abin da ta yi yau, sai an yi ta dalla dalla, gwari gwari, yau sai an haska da toci na kowa ya gani. Ba a yi wa mace haka. Idan ka ɗan faɗi kaɗan, ɗaya, biyu, uku, sauran sai ka bari, sai ka ɗan tada ƙura, ka ce kuma abin da nake so ki sani, duk abin da yake a gidan nan babu wanda ban san shi ba. Ko kin ji na yi shiru, ido na abu da yake, da ido ɗaya nake bacci, na ga abin. To sai ta ji tsoro, abin da baka sani ba ma sai ta ɗauka ka sani, sai kaga ko ina tana ɗaukan mataki. To wannan shine ƙwarewar shugabanci ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Falamma nabba'aha bihi, yayin da ya bata wannan labari, sai tunani ya zo mata, a ta san daga ita sai Aisha suke maganan nan, banda Aisha duk duniya ba wanda ya sani. To ina annabi ya ji wannan magana? Kenan ɗayan biyu, ko Aisha ta saba alƙawarin da suka yi da ita, ta je ta gaya wa wata, watan kuma ta gaya wa ta gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ita kai tsaye ta sanar da wa? Ta sanar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Hafsa ƙarar sai ta ce, man an ba aka haza, wa ya baka wannan labarin ya Rasulullah? Nan take annabi sai ya gane cewa tana zargin Aisha ne, don ita kadai ta gayawa. Ƙala sai ce da ita, karki zargi kowa, nabba'ani al-alimul kabir, al-alimul kabir shi ya bani labari. Tambaya nan, wane ne al-alimul kabir? To ku kalli ayar, wa iza sarra nabiyyu ila ba'd azwajihi hadisa falamma nabba'at bihi. Wannan tambi'a na nabba'at bihi da aka ba da labari, wa ya ba da labarin? Mutum ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa azharahu Allahu alaihi arrafa ba'dahu wa a'rada an ba'd falamma nabba'aha bihi. Wannan kuma nabba'aha bihi, wa ya ba da wannan labarin? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Qalat man anba'aka hadha? Qala nabba'ani al-alimul kabir. Yanzu kuma shi nabba'a na gaba waye yayi shi? Al-alimul kabir. To dan baka so alimul kabir ya kama da annabi sai ka ce nabba'a hadin nan ƙarya ne, ko dan baka so ya kama da Hafsa sai ka ce nabba'at bihi ƙarya ne. Wanne zaka ƙaryata, wanne zaka tabbatar? Ba sani ba ko kun gane aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Saboda haka dukkan wata siffa, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anitum.
جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Wa inna rabbakum
وإن ربكم لرؤوف رحيم.
Allah ya ce wa inna rabbakum, lalle ubangijin ku la ra'ufur rahim, ra'ufur rahim ne. Nan kuma sai ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, akwai wani rasulu da ya zo daga cikin ku, azizun alaihi ma anitum, duk abin da zai cutar da ku ko ya wahalar da ku yana yi wa manzon girma saboda yadda yake ƙaunar ku. Harisun alaikum, kullum kwaɗayin alkhairi yake muku wannan manzan. Bil mu'minina, kuma shi wannan manzan dangane da masu imani ra'ufur rahim, ra'ufur rahim ne. Can rabbakum ra'ufur rahim, nan kuma manzan Allah ra'ufur rahim. Wancan ra'ufur rahim din zaka soke ko wannan ra'ufur rahim ne zaka soke?
Jahilci ne da rashin sanin Alƙur'ani. Shi yasa Ahlus Sunna suka fi da ƙa'ida cewa ko da Allah ya siffanta kansa da wata sifa, sai siffanta wani bawansa da wannan sifar, ka tabbatar wa Allah nashi, shi ma bawan ka tabbatar masa da mai nashi. Amma sun yi tarayya ne a sunan sifar, amma a haƙiƙanin sifar daidai ne ba iri ɗaya ba ce.
كمثله شيء وهو السميع البصير.
Sai Allah ya ce laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. To ku saurara, Qur'ani ya ce walillahi al-asma'ul husna, sai ya ce fad'uhu biha. A suratul Isra can dab da bakin boda sai ya ce qul du'ullaha.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيا ما تدعوا فله الأسماء الحسنى.
Allah ya ce qul du'ullaha, ku kira Allah, a wudur Rahman ko ku kira Ar-Rahman, ayyan mata da duk wanda kuka kira, falahul asma'ul husna, to yana da sunaye masu kyau. Nan ma ya ce fada'uhu biha, ku kira shi da su. Ya ake kiran Allah da sunayensa? Kana iya ka kira sunan Allah, ka kira sunan Allah a cikin inda ya zo a azkar domin neman lada a wajen Allah maɗaukin sarki. A nan gurin ibada kake yi. Me kake yi? Ibada. Wannan ana kiran shi du'a'u ibada. Sannan kana iya kiran sunan Allah ka roƙe shi. Ka kira sunan Allah kai me? Ka roƙe shi. Wannan shi ake ce du'a'u mas'ala. Da du'a'u mas'ala da du'a'u ibada duka ana yi da sunayen Allah. Ya zan idan ina son in roƙi Allah ina da buƙata, sai in kalli buƙatar tawa, sai ga cikin sunayen Allah wanne ne wanda ya daidai da wannan buƙatar, to sai in amfani da shi. Misali, ina so Allah ya bani arziki, a cikin sunayen Allah akwai Ar-Razzaq, ya zo a hadisi, shi ba a cikin Qur'ani ba, hadisi ingantacce. A Qur'ani mai girma Allah ya kira kansa da Khairur Raziqin, inna Allah huwa Ar-Razzaq, ya kira kansa da Ar-Razzaq a cikin
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Ar-Razzaq ta zo a cikin Alqur'ani mai girma, inna Allah huwa Ar-Razzaq. Sannan ta zo a hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, hadisin ƙayyade farashi. Manzon Allah ya ce Allah shine Ar-Razzaq, shine mai azurtawa, ku bar mutane Allah ya azurta sashin su daga sashi. To sai in ɗauko wannan suna na Ar-Razzaq, ina neman arrizqu, sai in ce ya Razzaqu, ya Allah mai azurtawa, urzuquni, ka azurta ni. Yanzu me nake yi? Du'a'u mas'ala. Ilimi nake nema, sai in ɗauko sunan Allah Al-Alimu, Al-Alimu, ya Alimu, sai in ce allimni. An gane? Gafara nake nema, sai in ɗauko sunan Allah Al-Gafuru, ya Gafuru igfirli. Jinƙan Allah nake nema, ya Rahimu irhamni. Tuba ta nake so Allah ya karɓa, ya Tawwabu tub alayya. Sai in samu wani suna cikin sunan Allah, sai in ambaci sunan, in kira Allah da sunan, in yi kamun kafa da sunan, in yi tsani da sunan, in yi wa Allah jinjina da sunan. Sannan sai in roƙi Allah abin da siffar sunan ta ƙunsa, in ce ya Allah ka yi mun kaza. Kada ka je ka zauna kana neman talauci ya matsa maka lamba, kana so Allah ya baka kuɗi, kawai ka zauna ka riƙe tarbi kana ya Razzaku, ya Razzaku, ya Razzaku, ya Razzaku, ya Razzaku, Razzaku. To ya Razzaku kai shiru, ya bai kake so Razzaku ya maka? Kai bayani mana. An gane karatu? Kar ka zauna kawai kai ta yin ya Alimu, ya wannan ya Alimu da kai ma kana da lada saboda ka kira Allah, kana da lada saboda kai me? Amma ka yi addu'a? Ba ka yi addu'a ba, ba ka roƙi abin da kake so ka roƙa ba. Ban sani ba ko an gane yadda ake amfani da sunan Allah idan za a roƙe shi. Sai Allah ya ce wa zarul ladzina yulhiduna fi asma'ihi, ka bar waɗanda suke yin ilhadi a cikin sunayena, shine su tsallake iyaka ko su karkatar da sunan Allah, Ko su kira Allah da sunan da bai siffanta kansa da shi ba, bai kira kansa da shi ba. Wannan duka yana cikin ilhadi. Ko su kiran Allah da sunayensa da suka tabbata, duk wannan yana cikin ilhadi. Allah ya ce masu yi wannan ilhadi sayujzauna ma kanu ya'maluna, da sannu za a saka ka musu da abu da suka kasance suna aikata. Allah ka gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.